Shalele, akwai wani labari mai daɗi. Da sauri ta matsa kusa da shi, sai kuma ta ja baya kaɗan. Tana washe fararen jerarrun haƙoranta ta ce, "Ɗan bani labarin, na katun ne?" A zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah." A fili kuma ya ce, "A'a, novel ne mai daɗi na marubuciya Namsilov." Shiru ta yi, sai idanunta ta zuba masa, wanda yake ƙara dagula masa lissafi. Ya ce, "Zan baki wayata ki sauke application ɗin WhatsApp, ki yi searching sunan marubuciyar." Wayar hannunsa ya bata bayan ya zara SIM card ɗin. Karɓa ta yi da sauri ta yi waje, ya ce, "Kai Shalele." Amma tuni ta yi waje. Tana zuwa wajen su Inna ta ga lodin siyayyar tafiyar makarantarsu, wacce yanzu ya Arif ya sauke musu ita a mota tare da sabbin uniform da school bag da littattafai da system, wacce duk siyayyar ya Hemu ya ba da kuɗi. Hannu ta sa ta kwarma ihu ta ce, "Na shiga uku." Sai kuma ta yi ɗakin Inna da gudu tana sakin sabon wani ihu. Yana kwance luf saman gadon Inna, da sauri ya runtse idanunsa saboda bugun da zuciyarsa ta yi masa, kamar za ta yi tsalle ta faso ƙirjinsa. Ƙara narkewa ya yi jikin gadon tare da ɗan zama idanunsa, yana jin zuciyarsa yana bugawa. Duk abin nan ya Hemu baya son ihu da ɗaga murya a kansa, ko magana mutum zai yi yanzu zai ce yana masa ihu, bare yanzu da take kwarma masa ihu a saman kansa da ke barazanar tarwatsewa gida biyu. Moha sam bata kula da Yaya Hemu ba, ta faɗa gadon ta hau birgima tana ihu tare da faɗin, "Wallahi ko ka fi ƙuda naci ba za ni ba gidan Baba Harun, mahaifin Hanna yaya wajen mahaifin Yaya Hemu za ta." Maraice fuska Yaya Hemu ya yi kamar zai sanya kuka saboda ihun da take masa. Gashi a daidai saitin kunnen nasa take haushin nata. Murginawa ya yi kaɗan yana danna kunnensa da filo. Jin motsi ya sa ta saurin juyowa domin Allah ya mata tsoron mage. Tsit ta yi saboda ganinsa kusa da ita, idanunsa a lumshe. Duk da kasancewarsa baƙi, amma hakan bai hana fuskarsa sauyawa ba. Kana hango wani ja da ta yi na ɓacin rai. Ga jijiyoyin kansa sun miƙe sosai, sai huci yake, jikinsa duk tsuma yake, gargasar jikinsa ta miƙe sosai. Kuka ta sa tana ja baya tana faɗin, "Don darajar Annabi ka yi haƙuri, wallahi sautul kalam ne, don Allah kada kai min don son da kake wa Ummi." A hankali ya shiga buɗe nauyayyen idanunsa wanda suka yi jajir ya sauke a kanta. Tsanar da ya yi wa yarinyar ya sa yake ganin fuskarta na da muni a idonsa. Ɗauke idanunsa ya yi, hakan ya sa ganinsa ya sauka a kan wayar hannunta. Zare ido ya yi, a hankali kuma ya miƙa hannunsa. Da sauri ta baya za ta sauka, ya saurin cafke hannun nata, ya shiga kallon wayar hannunta kafin ya kalle ta, fuskarsa kamar hadari, babu walwala. Kallon da yake mata ya sa ta ce, "Wallahi ba ruwana, ya Umar ya ban wai ne karatun littafi." Bai ce mata komai ba, ya kama hannunta tare da sauka daga saman gadon. Jikinsa duk rawa yake. Moha kam gaba ɗaya ta firgita da ganin ya Hemu, bata san za ta gansa a haka ba. A waje ya sami ya Umar da ya Arif suna maganar gidan gonar ya Hemu. Tun daga nesa ya Arif ya ja baya domin shi ma ya tsorata, duk da cewa shi ne gaba da ya Hemu. Gaba ɗaya ya Hemu shi ne ƙarami a cikinsu. Shi ma ya Umar gyara tsayuwa ya yi domin ya san kwanan zancen tun da ya ga wayarsa a hannunsa. Ga Moha da ya riƙe kamar zai ɓalla ta. Idanun ya Hemu har ruwa yake saboda zallar bala'i. Yana zuwa bai tsaya jiran komai ba, ya sa ya zabga wa ya Umar mari. Zafi da ƙarfin marin ya sa ya Umar yin baya yana dafa kunci. Abinka da mai zuciya, shi ma ya nufi ya Hemu zai rama. Moha na ganin haka ta yi saurin ƙanƙame ya Hemu tana sakin kuka. Tsayawa ya yi cak yana kallon mamaki. Babba da Baba Harun da Kawu Shurem, mahaifin Shona da na Arif, suka tsaya cak suna kallon ikon Allah domin ba su taɓa sanin akwai sa'insa tsakanin yaran nasu ba. Baffa kam murmushi ya yi saboda abin da Moha ta yi, ga wanda ta saba da shi amma an mare sa ba ta komai ba, amma wanda ta tsana an zo marinsa ta hana. Ya Umar ya ce, "Kamaran?" Ya Hemu Sai huci yake yana son zare Moha daga jikinsa, amma ta yi masa mahaukacin riƙo. Yana fesar da iska ya ce, "Sai na ɓaɓɓalla ka yanzun nan. Ashe girman banza gare ka? Ashe baka da hankali? Yarinyar da an zuba mata ido yaya, bare kuma ka ɗauki waya ka bata? Abin takaicin ma ba karatun makaranta za ta yi ba, wai Hausa novel ka bata ta karanta. Answer my questions, Umar Aliyu Al'amin." Murmushi Baffa ya ce, "Al'amin sunana kenan." Bai ko kalli inda Baffa yake ba ya ce, "Baka da amsa ko? Saboda kana son gina soyayyar a zuciyarta shine baka san komai ba ka bata waya ta karatu, maybe she understand very well ko? Well done, Umar Aliyu Al'amin." Ya faɗa hakan yana buga wayar a ƙasa ta watse nan take. Baffa ne ya samu damar faɗin, "Malam Ibrahim Khalil, me ya faru? Kai da waye? Jikalle?" Huci kawai yake, ganin haka ya sa Kawu Shirim ya ƙaraso wajen tare da sa hannayensa ya riƙe hannun Moha. Kuka ta sa ta ce, "Kawu, dukansa ya Umar zai yi, haka kwanaki ya dake sa a ƙirji." Kallon juna suka yi, wato faɗan ba na yanzu ba ne kenan. Ya Umar kam duk ihun da ya Hemu ke baya fahimta. Fargaba da tsoro suka kama sa ganin yadda Moha take nuna kariya ga ya Hemu. Da sauri ya zube gaban Baffa yana riƙe ƙafafuwansa ya ce, "Baffa, don Allah don Annabi ka yi min rai ka aura min Aish. Idan duk akanta yake wannan abun, zan kawo ƙarshen abun yanzu. Don Allah Baffa, na maka alƙawarin duk abin da za ka ce, amma ka fara aura min ita, wallahi zan iya rasa raina idan ban same ta ba." Baba Harun ne ya ce, "Umar, baka da hankali amma dai ko? Wannan yarinyar za ka aura? Gaba ɗaya nawa take?" Baffa ne ya ce, "Kira min Aliyu yanzun nan, sannan ka kira min Almustapha yanzu shi ma." Da mamaki Baba Harun ya ce, "Baffa, kiran na mene?" Baffa ya ce, "Ba na son magana." Yana faɗin haka ya kama hannun Khalil da jikinsa ke rawa. Kana ya riƙe na ya Umar ya ce, "Kawo min matar nan." Ya faɗa hakan yana nufar cikin ɗakinsa. Direban da ya ɗauko Manal na yin fakin ta fito daga cikin motar a natse. A natse take tafiya, amma hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Tana shiga cikin babban falon, Dad ɗinta na fitowa. Da sauri ta nufi inda yake, yana ganin ta ya san akwai matsala. Tana zuwa ta faɗa jikinsa tana sakin kuka. Tana riƙe ƙafa tana faɗin, "Dad, Dad, Abban Arman," sai kuma ta ƙara saka wani kukan. Janta ya yi zuwa wajen kujerar ya shiga rarrashinta, sai ta yi shiru tana manne jikinsa tana sakin ajiyar zuciya kamar wata yarinya. Dad ya ce, "Ƙara zuwa kika ko? Ashe kin girma ba za ki hankali ba daughter. Kin fi so ki zauna da wanda zai ci mutuncinki ya ci mutuncin mahaifinki. Ke kika hana ni kai shi kotu da alƙawarin ba za ki sake magana da shi ba. Yanzu shine kika karya alƙawarin ko?" Waya ya ɗauka ba tare da ya janye ta daga jikinsa ba. Ya kira ya ce, "Kamal, ka zo kai da Jamil." Yana faɗin hakan ya danna kiran wata namba ya ce, "Sofiyan, har yanzu kana sha'awar auren daughter?" Kai ya jinjina kana ya ce, "Okay, meet me right now." Gabar Manal ya ba da sautin ras dam. Miƙewa ta yi ta ce, "Dad." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Kin yi abin da kika ga dama. Yanzu ni ma zan yi abin da na ga dama a matsayina na mahaifinki." Wayarsa ta yi ƙara bayan sun gaisa, ya tsaya yana jin abin da ake cewa. Shiru ya yi sai kuma ya ce, "Ikon Allah." Babba ya kalli yaransa, Baba Harun da Kawu Shirim, sai kuma Uncle Aliyu da kuma Mustapha mahaifin Moha, wanda dawowarsa daga ƙasar kenan. Baffa ya kalli ya Hemu da ke gefen damarsa wanda har yanzu jikinsa rawa yake. Kana ya kalli ya Umar sai kuma ya kalli Moha ya ce, "Aishatul Humaira, wa kike son aura tsakanin yayanki Ibrahim Khalil da Umaru?" Narkakkun idanunsa ya Hemu ya ɗaga ya sauke a kanta. Ya ci sa'a suka haɗa ido. Tsuru ta yi tana kallonsa kamar yadda shi ma yake kallonta. A lokaci na farko da ta san cewa shi ɗan uwanta ne kuma jininta, domin Moha 'yar wajen Almustapha, shi kuma Almustapha ɗan uwan Ummi ne. Anty Mira kuma 'ya ce wajen Baffa. Sai yanzu take ganin kamar su sosai da Yaya Hemu, hatta dimples da haƙoran da wushiryarsu da irin jikinsu duk iri guda ce. Kallonsa take kamar yadda yake kallonta, hawaye ya sauko mata.
Bata san kalmar aure ba sai a bakin Ya Umar, don haka ta juya ta kalli Ya Umar, kana ta kalli mahaifinta, mutum mai karamci da kuma alkunya. Muryarta na rawa tana son sakin kuka ta ce, "Baffa, Ya Umar nake son aura." Da sauri Ya Hemu ya miƙe yana haɗa hanya ya bar ɗakin yana ɗan sakin gajeren tari. Baffa ne ya bi bayan jikan nasa da kallo yana mamaki halin irin na Ibrahim Khalil. Bai ɗauki wani dogon lokaci ba Ya Hemu ya dawo cikin ɗakin, ya ɗauki gorar ruwa yana kafawa a bakinsa tare da kwankwaɗar ruwan da sauri da sauri kamar zai janye gorar ruwan zuwa cikinsa. Yana gama sha ya ja ya zauna dab da Baffa, kansa a ƙasa, amma jikinsa har yanzu yana rawa, amma ko a fuska ba za ka taɓa gane ainihin abin da yake cikin zuciyarsa ba. Huci kawai yake yana fesar da iska, hatta gashin kansa wanda suke a mummurɗe kamar an yi masa dada sai da suka mimmiƙe tsaye. Baffa ya gyara zama yana ɗan daidaita tsayuwarsa cike da kamala da kuma haiba irin ta kamilallun maza. Baffa ya kalli Almustapha ya ce, "Almustapha, ina neman amincewarka akan ka bawa jikana auren 'yarka kuma jikata idan babu damuwa." Wanda aka kira da Almustapha ya ja gajeren numfashi, tunanin halayyar Moha yake. Yarinyar tana da wahalar sha'ani, mai gane mata sai ya shirya. Bata da tsoro sam, ga tsaurin ido haɗi da zallar ƙuruciya, bata sanin daidai da abin da yake ba daidai ba, sai dai ita ɗin abin tausayi ce sosai, musamman idan ciwonta ya tashi. Ko da yake duk zafin ciwonta bai kama ƙafar na Hauwa Kulu matar Abu Malik ba, tana da rauni sosai, amma shi kansa bai san menene rauninta ba har gobe, kuma abu guda yake sawa ta saduda. Shi kansa baya gane wannan lamari nata, domin abun yana mata kama da juyayi. Rawar kai ya mata yawa, natsuwarta da Yaya Hemu, gashi wani dalili na sawa ya cire dukkan wani hope nasa akan ɗan ɗan uwar tasa. Idan Khalil baya kusa, maganar wa mamansa za ta ji? Waye zai mata tsawa ɗaya ta samu natsuwa? Baffa ne ya gyaran murya ya ce, "Alhaji Mustapha, kai muke saurare." Numfashi Alhaji Mustapha ya yi kafin ya ɗaga kai ya kalli Aishatul Humaira, ya ga taiwa Hemu ƙuri da idanu. Kana ya mayar da kallonsa ga Yaya Hemu, ya ga hankalinsa kwance kamar ba shi ya shiga tension ɗin da ya shiga yanzu ba. Kansa a ƙasa yana latsa wayarsa mai ƙirar iPhone 12 Pro Max. Cikin sanyin nutsuwa haɗi da kamala da kuma kamewa irin ta mazan jiya masu sanin darajar na gaba da su ya ce, "Baffa, ni ma kamar ɗa nake gare ka, to ba ni da haufi akan dukkan wani shawarar da ka yanke akan wannan sabon al'amari. Yadda jikarka Aishatul Humaira za ta amince da sharaɗinka, haka ni ma zan amince da sharaɗinka Baffa. Na amince, Allah ya sa albarka ya kawar da fitina." Ya ƙara maganar yana sunkuyar da kansa ƙasa yana mai tausayin yarinyar tasa wacce har yanzu bata san abin da yake mata ciwo ba. Girman jiki ne kawai da Ubangiji ya bata. Jinjina kai Baffa yayi cike da gamsuwa da kuma girmama girman karamcin da Almustapha ya yi masa. Kullum yana buƙatar kasancewa da yarinyarsa, amma baya samun damar haka, domin da shi da Baffa ba a san wanda ya fi son Moha ba. Ƙarfin soyayyar da Baffa yake wa Moha ya sa gaba ɗaya ta dawo da zamanta wajensa, domin haka ya sa sauran jikokinsa dawowa wajensa baki ɗaya, Shona, Hana, sai kuma Sunaina. Ita wannan tana karatu waje saboda tana ɗan gaba da su.
Ya Safa kam.
Kulafucin uwa gare ta kamar dai sarauta haka take. Sometimes shi ke ɗaukan ƙafa ya je wajenta yana cewa ya je biko. Tuna wannan karamci na Almustapha ya sa Babba faɗin, "Duk da cewa ina da iko akan abin da zan aiwatar, amma dole dai na nemi amincewarka domin kai ka haifa Aishatul Humaira. Ina godiya ƙwarai da wannan karamcin da ka nuna min. Ni ma mahaifi nake gare ka kamar yadda nake mahaifi a wajen matarka, wato Anty Mira."